Wani alƙali da ya yarda zai karɓi kuɗi, to ya zaɓa tsakanin rayuwarsa da kuɗin da ya karɓa.
Waɗannan kalamai ne dai suka yi silar raba Honorable Adamu Aliyu Kibiya da kujerarsa ta kwamishinan kula da ƙasa da safayo tare da mai taimakawa gwamna kan harkokin matasa da wasanni, Ambasada Yusuf Imam Ogan Ɓoye.
Zai karɓi kuɗi, to ya zaɓa tsakanin rayuwarsa da kuɗin da ya karɓa.
Kalamai ne da ke nuna tsantsan goyon baya ga siyasar Kwankwasiyya, amma kuma a cewar masana masu matuƙar hatsari ga mutane da makoma jihar Kano, musamman daidai lokacin da ake sa ran kotu ta yanke hukunci a mako mai zuwa, ko dai Gawuna is coming ta tabbata ko kuma Kwankwasiyya ta ci gaba da jan zaranta a wannan jiha da ke da matuƙar tasiri a siyasar Najeriya. Shehu Isa Direba, tsohon mai baiwa tsohon gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin yada labarai, ya shaidawa DW Hausa cewa matakin korar wannan kwamishina da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka bai wadatar ba.
Akwai sauran rina a kaba. Maganganun mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi su ne Ummul aba'isin abin da ya haifar da sakin layi daga jami'an gwamnati da har suke irin wannan kiraye-kiraye, domin kalaman da i cewa ya dukkanin 'yan Kwankwasiya su fito za a yi jihadi. To wannan kalmar ita kadai ta isa jami'an tsaro su kama sakataren gwamnatin jihar Kano, kuma mai girma gwamna ya sauke shi daga kujerarsa domin mutuncinsa ya tsira, mutuncin gwamnatinsa ya tsira. Wannan shine abin da ya rage da kuma sauran jami'an gwamnati da suka yi irin wannan kalaman. Mun sha faɗa cewa wannan gwamnatin bata iya ba, ba kuma za ta iya ba.
Kai ma ka yaba wa gwamnatin ta jihar Kano kan wannan matakin da ta ɗauka. Wannan ya nuna cewa kenan kun haƙura da Gawuna is coming kenan, an bar wannan magana, za ku taimaka mata a ciyar da jihar Kano gaba?
To, ka san Bahaushe yana cewa barin kashi a ciki ai baya maganin yunwa. Kuma ita haramun sunanta haramun. Wa kujerar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙara aka kai kotu kuma bisa hujjoji da dalilai. Da haka wannan ai hurumi ne na kotu da kuma haƙƙi na jam'iyya da al'ummar jihar Kano, musamman na aringizon ƙuri'u da aka yi. Wannan ai za a yi dako ne shari'a ta yi kanta.
Barazanar kisa, tayar da hankali da kuma buɗe ƙofar ta'addanci duk suna cikin kalaman da 'yan siyasa musamman na ɓangaren Gandujiya ke zargin na ƙunshe a cikin jawaban manya da ƙananan jami'an gwamnatin jam'iyyar NNPP wadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ke jagoranta. Sai dai kuma a wani taron manema labarai da gwamnatin jihar Kano ta kira a ranar Juma'a da daddare, kwamishinan yaɗa labaran jihar Honorable Baba Halilu Dantiye ya tunasar da jama'a jihar Kano cewa wannan jami'i da sauran masu ra'ayi irin nasa ba sa magana da yawun gwamnatin jihar Kano. Ra'ayinsu ne tsantsa suka faɗi, wanda kuma babu shakka Gwamna Abba Kabir Yusuf ya barranta da su. Akan haka ne ma a cewar kwamishinan, gwamna ya gaggawar sauke su tare da nesanta kansa daga kalaman da suka yi.
Mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano, kowa ya sani cewa suna martaba hukumomin shari'a da alƙalai da sauran ma'aikatan shari'a, kuma kowa ya tabbatar da haka tunda aka shiga wannan gwamnati sun bi umarni na doka, sun bi umarni na kotu, da ba wanda zai zama cewa sun nuna rashin da'a ko sun nuna wani rashin kyautawa ko sun faɗi wata magana akan hakar jami'an shari'a. A bisa wannan dalili, mai girma gwamna ya sauke wayannan jami'ai guda biyu daga makamansu nan take, da shi kwamishina na ƙasa da Safiyo Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, da kuma shi mai ba gwamna shawara kan harkokin wasanni da matasa Alhaji Yusuf Imam Ogamboye. Kuma gwamnatin jihar Kano ta umarci cewa daga yanzu kada wani jami'in gwamnati yi magana in ba dai ta wacce take waje da hurumin haka ma'aikatarsa ba.
Duk da matakin gaggawa da za a iya cewa gwamnan jihar Kano ya sanar da ɗauka, tuni wannan magana ta fara tayar da ƙura a jihar. Masana irin su Dr. Mai Nasara Kogo Faskari, masanin dokoki a Najeriya, na ganin a siyasar Kano wannan ba wani sabon abu ba ne.
Duk da dai ya dace jami'an tsaro su sanya ido sosai.
Wato wannan ba wani abun mamaki ba ne ba a siyasa ta Kano. Kano ta taso tun 1964 da siyasa wadda take ana siyasa gora da abin nan ƙarfi da gora. Ma'ana siyasa ake sanya ta da launi na tsageranci da rashin kunya. Kuma an daɗe ana yin haka, duk da yake yana iya zama barazana ne, ba dole ya zama da gaske ba, to amma ba abu ne da ya kamata a ƙyale ba. Sashe na 33 zuwa na 44 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da gurbi sosai sosai na mutum ya yi duk abubuwan da ya ga dama, amma a lokacin da ka shiga hurumin wani, to da maka ta ka yi duk waɗannan abubuwa ka riga ka watsar da ita. Idan mutum zai zo yana furuci da zai iya kawo wargajewa kan ƙasa ko kuma rashin jin daɗin jama'a wanda bai yi daidai da al'adunmu ba, saboda sashi da 21 na tsarin mulkin Najeriya ya yi haramci da wannan, to dole ne jami'an tsaro su tashi tsaye su yi ƙoƙari a yi matuƙa hanci. Dole ne a yi ƙoƙari a yi maganin shi tun da wuri, ko shi wane ne, babu wani wanda yake gaba da doka, su kama wannan su gurfanar da shi. Idan ba haka ba, to duk abin da ya faru, to kar a ce ba a samu alamar cewa zai iya faruwa ba, saboda ya riga ya nuna cewa ga abin da yake so ya yi, ya riga ya nuna kuma ya faɗi.
Da alama dai matakin kora da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauka akan wannan kwamishina zai iya rage kaifin kalaman da za a iya furtawa a siyasar jihar a 'yan kwanakin da ke tafe. Amma kuma masu sharhi na cewa abin jira a gani shine matakin da rundunar 'yan sandan jihar za ta ɗauka akan 'yan siyasar da ake zargi da furta kalaman tunziri domin nuna wulayarsu ga jagororinsu da kuma manufofinsu. DW Hausa,